Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su ƙara jurewa da wannan halin matsi da aka shiga, da cewa sannan a hankali haske zai kora duhu bisa irin matakai da gwamnatinsa take ɗauka don inganta tattalin arziki da kuma walwalar al'ummar wannan ƙasa. Wani ɓangare na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na zargin shugabansu na ƙasa da laifin ragargaza asusun ajiyarsu har sai da ya kasance babu komai. Zargin da wani ɓangare na 'ya'yan jam'iyyar ya musanta da cewa duk mai hujja sai ya kawo a gani. Shugaban ƙungiyar Integrity ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yi wa Allah da ma'aiki ta dubi halin da al'ummar ƙasar suke ciki ta kowane ɓangare ba sauƙi. Musamman ma dai barazanar da ake na haramtawa 'ya'yan talaka karatu a jami'o'i baya ga waɗansu makarantu da kimarsu bata kai ga zubewa ba. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama.
My fellow citizens, I want to talk to you about our economy. It is important that you understand the reasons for the policy measures I've taken to combat the serious economic challenges this nation had long faced.
Shugaban Najeriya Jagaban Bola Ahmed Tinubu kenan a jawabin da ya gabatar ga 'yan ƙasa da misalin ƙarfe 7 na yammacin wannan rana. Jawaban da ya fi karkata kan maganar tattalin arziki da kuma yanayin da al'ummar ƙasar suka shiga na matsin rayuwa. A jawabin shugaban ya ce ya zaɓi magana da 'yan ƙasar ne kan abin da ya shafi tattalin arziki sakamakon babban ƙalubalen da yake fuskanta na wani lokaci mai tsawo da ya gabata. Tinubu ya ce shekaru masu yawa da suka gabata ana maganar cire tallafin man fetur biyo bayan ganowa rashin amfaninsa, ga kuma laƙume manyan kuɗi mai nauyi da ya kamata a samar da kayayyakin more rayuwa irin su titin mota da gina makarantu da kuma kula da lafiya. Baya ga inganta tsaro da samar da gidaje, wadda maimakon hakan sai kuɗin yake tafiya aljihun wasu 'yan tsirari, wadda kuma waɗancan mutane a yanzu sun zama babbar barazana ga tattalin arziki da nagartar jagorancin dimokuraɗiyyar ƙasar. Irin wannan ƙalubale ne gwamnatin da ta gabata ta hanga ya kuma sanya ta hana tallafin gurbi a cikin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2023, kamar dai da muka zartar da kyakkyawan zaton ganin ci gaba nan gaba kaɗan, duk da mun san su ma waɗancan tsirarin mutane da suke cin gajiyar abin za su yi duk mai yiwuwa don ganin an samu matsala. Baya ga wannan, shugaban ya fayyace matsayin gwamnatinsa kan harkar tattalin arziki da walwalar al'ummar ƙasa da bunƙasa harkokin samuwar abinci cikin sauƙi kuma kan farashi mai rangwame da kowa zai iya saya. Kamar yadda na bada umarnin fitar da manyan motocin abinci da takin zamani don rabawa ga al'ummar jihohin ƙasar nan 36, a cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Haka kuma shugaban bai gushe ba yana mai cewa za su haɗa hannu da ƙungiyoyin ƙwadago don fito da sabon tsarin albashi ga ma'aikata nan gaba kaɗan. Jagaban ya da cewa, ya ku al'ummar Najeriya, na sani wannan lokaci da ake ciki yana da matuƙar wahalar gaske. Amma akwai buƙatar kowa ya yi nazari da hangen cewa akwai sauƙi na tafi a ƙudurin da muka tsara aiwatarwa, wanda kuma zai matuƙar tasiri da zarar an fara aiwatarwa. Kazalika cikin jawabin shugaban ya ƙarfafi al'ummar ƙasar nan maza da mata da cewa sannan a hankali za a fita daga wannan ƙangi zuwa wani sabon yanayi mai daɗi. A saboda haka sai an yi aiki tukuru don tabbatuwar wannan mafarki. Kaɗan kenan cikin jawaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gabatar ga 'yan ƙasa da yammacin wannan rana ta Litinin. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da ɗaukar ɗumi kan halin da aka tsinci kai na matsin rayuwa biyo bayan janye tallafin man fetur da kuma ƙara masa kuɗi, kamar dai da shugaban ya yi jawabi a cikin kalaman da ya gabatar. Kan hakan ne ma dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ƙudiri aniyar gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna ɓacin ranta kan wannan yanayi, lura da yadda ma'aikata ke cikin gararin wahalar rayuwa ta sanadin waɗancan matakai da gwamnatin tarayyar ta ɗauka. Ire-iren wannan yanayi da ake magana a kai ne ta sanya shi ma shugaban ƙungiyar Jigawa Integrity Group Babawo Kazaure ke cewa halin da talaka yake ciki ya fa kamata shugabanni su duba na tsinaki.
Don gudun kar ya haifar da waɗansu matsalolin na daban.
Halin da talakawa suke ciki yanzu, Shuwajo, na ma imani ba na iya bacci. Ni jagoransu ne, abin ya rikita ni.
Wani halin suke ciki talakawa?
Na ka dubi halin da talaka yake ciki. Da talaka so biyu yake samu yake ci ma, amma yanzu talaka so guda yake ci, Shuwajo. In ma ya ci so gudan, ba wai ci yake ya kohi ɓoye hani'an ba, a'a, yi samu yake ya ɗanci. Ya ilahi, talaka baya iya tura yaransa makaranta yau, talaka baya iya fita kasuwa. Yanzu wannan halin da talakawa suka fada, kuma manyanmu suna ji suna gani na arewan nan, mu yanzu abin da za su sakawa da talakawan Najeriya kenan.
Amma babawo, ana ganin fa suna ikirarin ɗaukar matakai da ƙoƙarin ba da tallafi ta matakai daban-daban.
Shuwajo, na yi fira da talakawa, abin da suke gaya mini cewa wannan tallafin da aka cire, wai ba wasu ba ne dai suke ci ba, to ne do da tallafin su su ci gaba su da su. Shi yasa nake gaya maka cewa wannan duk wannan tsarin yanzu an cire kaza, an cire kaza. Yanzu abin da zai baka mamaki, gwara ma talaucin ya same ka da wannan abin da manyan mu na arewa suna ji suna gani za su bari talaka ya fada. Yanzu in ka ɗauko harka ta ilimi, ba abin da za ka wa mutum a rayuwa da za ka biya shi kamar ka bashi ilimi ya sha. Amma yanzu, Shuwaji, abin da yake faruwa, abin da yake zai firgita kai, firgita duk wani mai tunani. Da last year fa, in muka ɗau unity, ɗalibai suna biyan 20,000 da wani abu per term, yanzu ya koma 100,000 da wani abu, kuma duk shekara term uku ne fa. Yaya ɗan talaka zai iya biyan 300,000? Kaga nema ake karatun talaka, manyan nan suna ji suna gani, so suke ya lalace, da ba kishin mu suke ba. In ka ɗauko harkar jami'a, ɗan talaka ta gagare shi. Yanzu last year in ka tafi science suna biyan 30,000 da wani abu, art suna biyan 20,000 da wani abu per session su, amma yanzu suna biyan 100,000 ko da wani abu. Ya ilashi, an baka shekara 5, an baka huɗu, wani ma shidda, yanzu ya ina za ka samo 800,000 ko bakwai da wani abu? Ina ɗan talaka zai samu? Abinci ma ya ce ya kasa, ya to ina zai samu? Kaga nema ake a dasa mana masifar da tafi wannan.
Shugaban ƙungiyar Jigawa Integrity Group, Babawo Kazaure kenan. Daga wannan sai mu leƙa ga batun halin da jam'iyyar PDP ke ciki tun bayan faɗuwa zaɓen da ta yi a wannan shekara ta 2023 a matakin ƙasa da kuma mafi yawan jihohi. Jam'iyyar dai ta shiga yanayin da a halin yanzu ake ganin ana ƙoƙarin rabuwa dutse a hannun riga da wasu ɓangarorin 'ya'yanta, yayin da wani ɓangare kuma ke cikin komar zargin da har kawo yanzu ba a kai ga wanke su ba. Idan za a iya tunawa dai, bayan kammala zaɓe kaɗan ne dai wata kotu ta cire shugaban jam'iyyar, Sanata Iyorchia Ayu, da kuma maye gurbinsa da Umar Damagun a matsayin shugaban riko biyu bayan wutar da ta kama tun da farko. Wadda a ƙarshen makon nan ma dai jam'iyyar ta yi wani zama na kwamitin amintattunta da kuma wasu cikin kusoshi akan halin da ake ciki, inda wani ɓangaren jam'iyyar ke zargin wani da laifin ɗora wanda ya musu takarar shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, a keken bera, wadda dalilin hakan jam'iyyar ta yi rashin nasara a babban zaɓen da aka gudanar. Kazalika wani ɓangare na jam'iyyar na zargin shugaban PDP na riko Umar Damagun da laifin yi wa asusun jam'iyyar tas, zargin da ya musanta da cewa dama bai tare da komai ba, idan ma kuma akwai wanda za a zarga bai wuce Iyorchia Ayu ba, tunda shi ya riƙe jam'iyyar har zuwa bayan zaɓe kaɗan. Ya zuwa yanzu dai an fara saka a kafar wando guda tsala tsakanin ɓangarorin jam'iyyar biyu da aka shiga lalubo hanyoyin ɗinke barakar da nufin samun ƙwarin gwiwar shiga zaɓen da za a gudanar na wasu jihohi a watan 11 na wannan shekara ta 2023. Wanda yake irin wannan takaddama da zarge-zarge tsakanin 'ya'yan jam'iyyar bai tsaya a matakin ƙasa kawai ba. Kamar yadda shi ma tsohon shugaban PDP Jigawa ta Tsakiya kana kusa cikinta a baya, Alhaji Aminu Nuhu Jahun, ke bayyana zargin da ake musu na cin amanar jam'iyya da cewa idan ma fa an yi nazari su jam'iyyar ta ci amana saboda waɗansu dalilai.
Amanar jam'iyya dai a fara yaƙin neman zaɓe a ce baka je ba. Kuma yana so in sanar da kai da masu sauraron mu, dukkan ƙananan hukumomi guda 27 ba inda ban hau duro ba, kuma ni ne MC. Banda wannan da aka yi taro, mai girma ɗan takararmu na PDP, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da ya zo, ni na gabatar da taron nan. Amma na jam'iyya ce an danka ma kuɗi ka cinye baka kai saƙon ba.
To idan da wani wanda ya zo ce a PDP ya danka min kuɗi ranar zaɓe, kowaye shi kuma ko meye matsayinsa, ya zo ya bayyana a dukkanin kafofin yaɗa labarai na duniya da Facebook. Banda wannan, ko kuma ka karɓi kuɗi a hannun wata jam'iyyar adawa, kai zaman ka, ran zaɓe a neme ka a rasa. Idan da wanda yake da saida ko tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar, kowaye kuma a APC a ƙaramar hukumar Jahun ko a jihar Jigawa, ya ce mun gana da shi akan yabon kuɗi domin PDP ta samu na kasu, to bana neman ya rufa mun asiri. Kuma bayan wannan, a ce ran zaɓen ma a neme ka a rasa, kuma baka ci akwatinka ba, baka ci mazaɓarka ba. Duka wannan zaɓen da aka yi, dukkan akwatunan daga kan zaɓen shugaban kasa na ɗan majalisar ɗan tarayya da sanatoci, na ci akwatina. Da aka zo na gwamna, na ci akwatina. Ɗan majalisar jiha, na ci akwatina. Menene na kasu? Kuma ba wanda ya isa ya hana ka mu'amala a jam'iyyanci. Duk shugabannin namu muna ganin ma suna yin mu'amala ma da wanda suke cikin fadar shugaban kasa. Gashi nan abubuwa a bayyane, za a haɗu a gaisa ko wani taro da za a yi, ka gama da ma shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, an gaggaisa da shugabannin namu. Saboda haka mu'amala tana daban da ma magana wai cin amana jam'iyya. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma inda akwai mu'amala cin amana jam'iyya, wanda suka rubuta tsarin mulkin jam'iyyar ai da sun sa a ciki. Wannan kuskure ne dan kana mu'amala da wani a ce wai ka ci amana jam'iyya, domin ba a cikin tsarin mulki. Kuma duk abin da zai kawo jam'iyya na kasu, wanda suka kafa jam'iyyar sun rubuta tsarin mulki, an yi amending ma. Saboda haka ni na so in sanar da kai, wallahi ban ci amana PDP ba. Inda ma zan tsaya ko in matsa ce PDP ta ci amana.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun daga jam'iyyar NNPP kenan. Daga wannan sai mu leƙa jam'iyyar APC, musamman ma dai yankin Jigawa ta arewa maso yamma da ake ci gaba da jan zare tsakanin wasu jagororin siyasar yankin da ake ganin ana nuna juna da yatsa. A yau ma dai Haruna Usman Sintilmawa ne ke cewa sun wayi gari da ganin wani tagomashin kaɓakin arzikin tallafin kayan abinci daga Alhaji Isa Gerawa bayan jin daɗin wata ziyara da aka kai masa.
A shekaran jiya zuga ce ta mutane masu alfarma, mutane na kirki, mutane credible 'yan siyasa wanda suka ziyarci shanshakin attajir nan, wato Alhaji Isa Muhammad Gerawa, har zuwa gidansa domin yi mar godiya tare da shi da mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa ta goma shi na alkhairi da kuma amincewa da sahalewa wajen naɗa Alhaji Mutaka Namadi a matsayin kwamishinan gona. A take agun Alhaji Isa Muhammad Gerawa ya tashi yawan mutane munna da kuma yaba musu duba da yadda suka karrama shi, suka mai da shi mutum lamba ɗaya a karamar hukumar Ringim. Sannan kuma ya kuma koka yanayi na matsin rayuwa da talakawan karamar hukumar Ringim suke ciki. A nan take ya yi musu albishir, ya ba al'ummar karamar hukumar Ringim shinkafa tirela na gogan tirela har tirela 20, wacce in ka buga ta a kalkuleta kowace tirela tana ɗauke da buhu 600, ya tashi buhu 12,000 kenan, wacce kuɗinta ya tasamma miliyan 400 da miliyan 20. Wannan tun da ake siyasa a karamar hukumar Ringim ba a taɓa attajiri mai arziki kamar Alhaji Isa Muhammad Gerawa ba.
Ringim ba suna jin kafa yanzu haka.
Su ayan Ringim din a yanzu haka a duk gidan karamar hukumar Ringim sun gida sama da 10,000, al'umma sama da guda 200, babu gidan a yanzu da shinkafar Gera babu ita, yau ma ita za su girka. Saboda haka a wannan madadin, a wannan dalilin da kuma madadin al'ummar karamar hukumar Ringim rankatakaf ɗinsu, muna godiya ga mai girma Alhaji Isa Muhammad Gerawa, Chairman Gerawa Group of Company, Chairman Gerawa Global, Chairman Gerawa Oil Mill, Chairman Gerawa duka kamfani. Saboda haka muke godiya, Allah ya riko da hannunsa. Kuma da wannan muke ƙara gargaɗi irin na siyasa. Ni a matsayina na Haruna Sintilma ba ni da gwani he gwanin da zai wa al'umma. Saboda haka duk rahin gatanka a karamar hukumar Ringim, duk kaskancinka a karamar hukumar Ringim, in dai ka ne wa al'umma, za mu ce a ci gaba da naɗa ka, a naɗa ka, a naɗa ka har yau mu tanaji. Amma duk gatanka, duk mukaminka, duk mulkinka, duk ikonka, ma dama ba za ka yi wa al'umma ba, ba za ka yi ta'ammali da 'yan siyasa ba, ba za ka yi wa 'yan siyasa ba, za mu ce naɗin ka bai da amfani. Muna godiya ga Malam Umar na Maɗi Dan Moɗi, malamin gwamna. Kuma Alhaji Isa yawa manoman jihar Jigawa albihir, ya gode wa Malam Umar na Maɗi Dan Moɗi bisa sahalewa da ba da taki akan naira 16,000. Yanzu Alhaji Isa ya ce zai kawo taki, za a sai da shi a 10,000, shi ma subsidy ɗinsa ya bayar.
Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim daga jam'iyyar APC kenan. To sai dai irin wannan mataki na ƙoƙarin bunƙasa noma da manoma a jihar, a gefe guda kuwa lamarin da ke zama wata hanya da take neman haddasa fitina tsakanin manoma da kuma makiyaya. Bayan wani yunkuri da ake zargin wasu mutane da yi duk dai a wannan layin na noma.
Ire-iren wannan hali da ake fuskanta ne ma ta sanya Alhaji Idris Musa, tsohon DPO, ya zo wannan fili takanas yana mai bayyana cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kan wannan ƙalubale da ake fuskanta.
Mutum ne wanda yake karɓar shawarwarin manyan mutane da sarakuna da sauransu.
Tun daga yanzu har a yanke hukuncin karɓar shawarwari ko akasin haka?
A dole ne, ai daga farko lokacin da ya hau mulki muka ga alamun gwamnatinsa za ta yi adalci. Na farko abin da muke magana nan, ƙaramar hukumar Kiyawa muna da matsala. Matsalar mu guda ɗaya ce, wato akwai jejin Katanga da jejin Kazuba. Wallahi ina tabbatar maka kawai mutane ne from nowhere kawai suke zuwa suke saran dajin nan har ya zuwa yanzu. Kuma mu muke ganin kamar wa'annan mutane prison sun fi ƙarfin mutane ne. Na tabbatar in suka ƙarfin ta ai ba su fi ƙarfin gwamnati.
Ba gwamnatin ku ce ta ce a yi noma a bunƙasa noma ba, kowa ya koma gona?
To ai kowa ma kamata ya bashi hakinsa. Mutanen nan Fulanin nan fa a nan aka haifi iyayen iyayen iyayensu. Bayan an haifi iyayen iyayensu kuma su ma wayannan talakawa, wayannan Fulanin da Hausawa su ne suka zuba wayannan mutane ƙuri'a. Ina tabbatar maka wayanda suke saran dajin nan ba su taimaki APC ba. Mu abin da muke magana wayanda suka taimakawa, ina tabbatar maka wayannan mutanen iyayensu ma a nan aka haife su. To ka komai kamata ya ba su adalci. Shine muke kiran mai girma gwamna, ya mai girma gwamna, muna son dan Allah dan Annabi bulalan nan da ka tsatsalawa aza ministry lokacin da ka hau kuma suka bi sahu, muna son ka ɗauki wannan bulala ka tsalawa ma'aikatar gandun daji, kowace ma'aikata ce ma, a zo dan girman Allah a zo a yi adalci. Kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya yi, Allah ya taimake shi dan ya sami zakakuran security. Akwai wani team wanda ake ce masa Rapid Response Squad. Squad ne wanda idan a samu wata matsala nan da nan za su kai ɗauki. Allah da ikonsa mutanen suna samun nasara, to suna samun su je su raba rigima. Amma ina tabbatar maka ba wannan ita ce mafita ba. Mafitar da muke so mu yi, mafitar da muke so ainihin mai girma gwamna ka yi shine a je wa'annan mutane a taimaka musu, su ma a ba su filin da za su yi kiwo, su a ba su filin da za su yi labi, su je su sha ruwa. Wannan shine mafita.
Alhaji Idris Musa Andaza daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu leƙa siyasar ƙungiyar 'yan kasuwa da ita ma ƙorafi ya fara yawa kan shugabancin da waɗansu ke zargi. Kamar yadda Yahaya Harka kewa gwamna godiya da wani yunkuri da ya ce ya fara yi don bincika wasu abubuwa da suke zargi.
Kamar yadda muka zo muke gaya wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi kan cewa a yi kwamiti a binciki ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Jigawa bisa ga yadda aka ba da abubuwa a lokacin gwamnatin mai girma Badaru, a raba wa 'yan kasuwa bai je hannunsu ba. Kamar yadda sako ya same mu shine mai girma gwamna ya yi kwamiti iya dab da fara aiki, domin duk abin da za a faɗa wannan ya tabbata cewa abin da muke faɗa muna yi ne don talakan jihar Jigawa ya samu sauƙin rayuwa. Kuma kamar yadda ka nuna mana mai girma gwamna.
Amma harka baka ganin wannan fa ba wai laifinsa ba ne, ba mamaki watakila ta wani ɓangaren.
Abin nufin shine mu abin da muke so shine so muke a zo a yi bincike wannan kuɗi da aka bawa 'yan kasuwa a raba musu ya aka yi rabansa, sannan filayen da aka yayyanka aka sayar na mutane ya aka yi wannan, domin kamar yadda labari ya same mu magana ita ce kamar yadda labari ya same mu shine akwai waɗanda suke wa kansu kirarin cewa su shugabanni ne, sun je sun samu investment, sun roki alfarma a ba su alfarma, kuma an ba su alfarmar kuma da sunayen wasu mutane, amma sun sayar da gurin a madadin nasu ne.
Fili ba na gwamnati ba ne, ba ta da damar da za ta sayar.
So abin da muke so shine dole bincike shi zai bayyana wannan.
Ba an riga an ba su ba, ba su da damar sayarwa.
Kuma duk abin da muke faɗa akan wayannan mutanen, ina mai tabbatar maka mu ba mu yarda da irin wannan shugabancin ba, kuma ba za mu ci gaba da tafiya a ƙarƙashinsa ba.
Harka kamata ta yi fa ku
Don haka muke so kar fa ka manta duk yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan abin, mu shi muke so. Ba buƙatar mu a ci gaba da tafiya ana tattaka mai ƙaramin ƙarfi ko kuma anewa.
Ƙarshensa kamar ƙarshensa kamar me kenan?
Ƙarshensa shine a zo a zauna a binciki wayannan mutanen su dawo da kuɗaɗen da aka ba su su raba wa mutane.
To ai tunda kun faɗa sai ku jira ku ga abin da zai biyo baya ko?
Shine mun ai kamar IT sa ma muke so mu yaba wa gwamnati domin ta nuna mana cewa ta zo ta yi wa 'yan jihar Jigawa aiki, ta zo ta yi aiki akan abin da aka yi wanda ba daidai ba. Don haka muke so kamar yadda aka yi wannan kwamitin ya gaggauta bincikawa, a zo a zauna da su.
Wai me aka yi ba daidai ɗin ba, ba la filayen koko da a'a kuɗin da aka raba.
Ba daidai ɗin ba shine an ba da kuɗi. Ina mai tabbatar maka su wayannan mutanen sun zo suna gaya wa mutane cewa gwamnati ta kasa wa 'yan kasuwa komai. Mun zo mun gaya wa gwamnati ga halin da 'yan kasuwa suke ciki, ta taimake su, kuma an taimaki mutanen su kuma sun cinye a junansu. Don haka muke so a gaya wa mutane maganar ita ce saƙon ya zo gurin mutane.
Ya aka yi kasan an cinye?
Idan da ya zo Gurin mutane godiya za a ji muna yi, ba wannan kalaman ba. Don haka muke so mu ci gaba da gaya gwamnati cewa ta tsaya ta bincike wayannan mutanen, kuma duk abin da kuke yi na haɗa wasu faɗa da wasu, ina mai tabbatar muku wannan abin ba zai baku mafita ba. Kuma lokaci zai yi da zamu zo mu bayyana wa duniya irin abubuwan da kuke yi da irin abubuwan da kuke yi wajen hassadawa wasu cewa su yi baƙin jini akan harkar shugabancinsu.
Yahaya Harka daga ƙungiyar 'yan kasuwa kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwaram da muka jiyo Kwamar Ɗahir Awwal na jam'iyyar NNPP na yaba wa wakilinsu Honorable Yusuf Shitu Galambi kan wasu ayyuka da ya yi musu bayan komawa kan wannan kujera, kama daga kan tallafi ga ɗalibai na kuɗi da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Ɗaliban da aka rarraba wa kwamfuta sama da guda 150 a cikin garin local government, ɗalibai 'yan makaranta. Da shi Right Honorable Yusuf Shitu Galambi jagoran talakawa yi. Akwai hanya da ta tashi daga Farin Dutse ta shiga Nasarawa Farin Dutse. Birji ne aka yi shi wanda hanyar ta daɗe tana damun mutane. Aka riga ya yi ta, kuma hanyar tana garin shugaban jam'iyyar APC. Sai hanyar da ya ta tashi daga Zandan na Gogo ta shiga Zandan Mai Dankali, wanda ita ma hanyar SA na gwamna ne na jam'iyyar APC guda ya shiga ya tallafa ya musu wannan aikin. Sauke nauyi ai ba kowa ne yake saukewa ba. Ko in ce wani 'yan majalisa da suka zo suka yi har suka samu shugabanci na majalisar suka zo, ina aikin da suka tabuka wa mutane?
Ko dai kun manta?
Wani mantuwa? Ai ba mantuwa ne, in dai kai mai kishi ne ko cikin local government, in da a fasa ta a baje ta a gefe, mutane sun riga sun san abin da aka yi da abin da
Ɗan Gwaran ɗin fa suna jin ka fa.
Ai ina so su ƙara jina ne don su ƙara tabbatarwa aikin da aka yi sun gani da idanunsu, wanda ba a yi ba ma sun gani da idanunsu. Akwai wani ko in ce wasu mutanen unguwa da suke neman ɗauki, wanda na tabbata jagoran talakawa zai karɓi wannan ƙorafin nasu kuma zai yi musu da yardar Allah. Ina da yaƙinin zai yi. Shi fa ko bacci yake yi fa, in dai kukan talakawa zai tashi ya farka ya je ya fuskanci go. Al'ummar mutanen Awaikawa suna roƙon a tallafa musu, katangar makabartar su ta zube, wanda makabartar babbar makabarta ce kuma mai tarihi a cikin wurin local government. Ta zube, suna buƙatar ɗauki a gyara musu wannan gun da ya zube, sakamakon sun kai kuka ga wani ɗan siyasa, tsohon speaker, sun kai kuka ya ce musu makabartar NPDP ce, ba za a yi ta ba. To, ai duk ina so su ji ni, sakamakon jam'iyyar APC ta Gwaram local government da ta Jigawan gaba ɗaya ma ta zama abin Allah sarki, kuma wasu jam'iyya ce wacce ba talakawa ne a gaban su ba.
Kwamrar Ɗahir Awwal Gwaram kenan daga jam'iyyar NNPP. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sinidu na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa maɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.